Majalisar Wakilai ta Tarayya ta buƙaci a ɗauki mataki mai tsauri kan kamfanonin man da suka gaza bin dokar masana'antar man fetur ta PIA. Sun kuma yi kira ga Hukumar Kula da Man Fetur ta Najeriya da ta soke lasisin kamfanonin mai na duniya ga waɗanda suka saɓa wa dokar PIA. Ta ce dole a ɗauki wannan mataki domin nuna ƙudurin gwamnati na bin ƙa'idoji a harkar man fetur da kuma tabbatar da bin sabuwar dokar PIA da aka kafa, sake fasalin fannin da ƙara bayyana gaskiya. Bugu da ƙari, Majalisar Wakilai ta yanke shawarar yin bincike kan zargin karkatar da kuɗaɗen tallafi na COVID-19 da aka baiwa ma'aikatu a hukumomi su rabawa al'umma. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin ba da tallafin kuɗi ga magidanta miliyan 15, wanda hakan na cikin manufofinsa da aka yi wa laƙabi da Kyakkyawan Fata. Tinubu ya ƙaddamar da shirin ne a yau Talata a bikin ranar kawo ƙarshen talauci ta duniya, wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tinubu ya samu wakilcin sakataren gwamnatin tarayya George Akume yayin ƙaddamar da shirin. A jawabinsa na bikin samun 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoba 2023, shugaban ya sanar da cewa shirin ba da tallafin kuɗin zai fi mai da hankali ne kan taimakawa marasa galihu. Magidantan da iyalansu sun kai yawan 'yan Najeriya miliyan 62, a cewar ministan ba da agaji Betta Edu. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima NYSC ta jaddada muhimmancin tabbatar da tsaro da jin daɗin matasa masu hidimar ƙasa a wurin aikinsu. Daraktan Janar na NYSC, Brigadier Janar Yushau Ahmad ne ya bayyana hakan a yayin wani taron ƙarawa juna sani na ƙungiyar matasan na NYSC da aka gudanar a garin Ibadan na jihar Oyo. Babban makasudin taron shine tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi walwala, tsaro da kuma yadda matasan ke gudanar da ayyukansu a cikin shekara guda. Wannan jan hankalin kan tsaro da walwala na nuna aniyar kiyaye muradun matasan da ke shiga shirin NYSC da kuma tabbatar da ƙwarewa mai kyau. Gwamnan jihar Kano Abba Yusuf ya ƙaddamar da wani shiri na inganta harkar ilimi a jihar. Ya ƙaddamar da rabon kayayyakin karatu ne ga makarantun gwamnati a ƙoƙarinsa na gwamnatinsa na ƙarfafa fannin ilimi. A cewar gwamnan, wannan matakin ya nuna muhimmancin samar da abubuwan da ake buƙata ga ingantaccen ilimi, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga ci gaban jihar da kuma ƙarfafa gwiwar ɗalibai da malamai har ma da iyaye. Gwamnan dama tuni ya bayar da umarnin tantancewa da ɗaukar malamai aiki a ƙarƙashin shirin Better Education Service Delivery for All (BESDA) domin inganta ilimi. BESDA wani shiri ne da Bankin Duniya ke tallafawa da nufin dawo da yaran da ba su zuwa makaranta aji. Ƙasar Afghanistan ta fuskanci mummunar girgizar ƙasa a lardin Herat da ke yammacin ƙasar, wanda ya shafi mutane sama da 43,000. Ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayar da rahoton cewa gundumar Injil da ke Herat ta fi fama da matsalar, inda kashi 53 ne waɗanda abin ya shafa. Ƙauyuka da dama a yankin sun lalace gaba ɗaya sakamakon girgizar ƙasar. Haka kuma ƙididdigar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ya nuna cewa sama da kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka jigata mata ne da ƙananan yara. Sakamakon ɓarna da girgizar ƙasar ta haddasa, mutane da dama a lardin da lamarin ya shafa na neman mafaka a wajen gidajensu da suka lalace, lamarin da ke buƙatar agajin gaggawa.